Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana inda muka ga Anti Khadija riƙe da hoton mahaifiyar Zera a hannunta, tana kuka tana cewa, "Zerin, na rasa ki, na riga da na rasa ki, amma ba zan taɓa yadda na bari 'yarki ta haɗa irin ƙaddarar da kika haɗa ba. Ba zan taɓa bari ba in dai ina da rai. Ba zan taɓa yadda da wannan auren ba, ba zan taɓa ba da izini ba." Abin da bata sani ba shine duk abin da take faɗa, Umair yana tsaye yana jin ta, yana kallon ta. Kuka ta ci gaba da yi tana cewa, "Allah ya ji kanki ‘'yata Zarin, Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki. Amma ba zan taɓa yadda aiki ta biyo irin ƙaddarar ki ba, ba zan taɓa yadda ba." Juyowa ta yi ta kalli Umair a tsaye a bakin ƙofa ta ce, "Kai kai ne? Me kuma kake yi a nan wajen?" Ta ce, "Yaushe ka zo nan wajen?" Umar ya ce, "Ban jima da zuwa ba, yanzu nan na zo nan wajen." Sannan ta mai da hoton nan cikin akwati ta rufe. Ta ce, "Me kuma kake yi a nan?" Umar ya ce, Na zo ne domin na ga yaya kike." Ta ce, "To, ina nan lafiya. Ni fa tsohuwa ce, irin waɗannan ƙananan cututtukan na saba da su. Me kuma na damuwa a kaina?" Umar ya ce, "Ba wai haka ba ne ba. Duba da irin yanayin yadda kika shiga cikin mawuyacin hali, shi yasa na zo da duba na ga yadda kike." Ta ce, "To shikenan, ni da yanzu zan je na ci gaba da aikina." Umar ya ce, "Idan kina da buƙata zan iya taimaka miki." Ta ce, "Babu buƙata." Ta kama hanya ta fita, ta fito waje tana cewa, "Zera, Zera ‘'yata, kina ina?" Umair ma fitowa ya ganta tana ta ƙwala kiran sunan Zera. Ya ce, "Zera kuma, Allah Allah, ya aka yi haka, ina ta shiga?" Ɗauko waya sai ya fara kiran lambar ta, ya ji wayar tana ringin. Ya ce, "Mu ɗan duba, na ji wayar tana nan haka, na ji ringin ɗin wayar ta." Ganin wayar ta yi a ƙasa a kusa da motar shi, ya ɗauki wayar ya riƙe a hannunsa. Umar ya fara ƙwalla kira yana cewa, "Zera, Zera, Zera." Anti Khadija ta ce, "Kaga, kada ka damu, tana cikin wannan ƙauyen. Wataƙila ta je wani waje ne." Umar ya ce, "Amma idan aka duba za ki ga yadda wayar ta fa ta yi a nan ta tafi, ba mu san kuma inda ta tafi ba." Anti Khadija ta ce, "Kaga, Zera ta san mutane da yawa a cikin ƙauyen nan. Wataƙila ta je wani gidan ne ko kuma wajen wani wanda ta sani. Ko kuma dai ta ɗauki bokiti ne domin ta je ta ɗebo ruwa." Umar ya ce, "Kin ga kuma bokitin a nan wajen. Kenan ita tana ina?" Ta ce, "Eh, kuma fa haka ne." Umar ya ce, "Gaskiya hankali na bai kwanta ba. Duk inda Zera za ta je tana faɗa min, amma ba ta min magana ba, kuma ban ganta ba. Idan har wani abun ya same ta ba zan taɓa jin daɗi ba. Gaskiya ba zan iya tsayawa a nan kamar haka ba. Zan je ne domin na nemo ta." Anti Khadija ta ce, "Shikenan, za ka iya zuwa. Ka je ka nemo ta." Umar ya juya ya tafi da gudu. Anti Khadija tana tsaye ta ce, "Ya iya buga wasa kenan." Jibriya ta yi ta ce wa Kawu Salim, "Amma fa na yi matuƙar damuwa saboda na ji ka ce antin tata tana da matuƙar wuyar sha'ani." Kawu Salim ya ce, "Ba wai ina nufin tana da wuyar sha'ani ba ne ba. Ina nufin tana da ƙin saurin yadda. Kafin ta yadda da mutum tana daɗewa. Musamman ma akan wannan al'amarin da aka ce aure ne na Zera. To gaskiya dole sai an sha wahala, sai da jiɓin goshi. Kin dai san yadda soyayyar jika da ‘ya take." Jibriya ta ce, "Na fahimta, na fahimta Salim. A wani lokacin iya anti ita kaɗai takan iya maye wa mutum gurbin uwa da kuma na uba. Ina nufin ɓangare biyu. Na fahimci haka ne ko kuma na koyi haka ne a wajen ɗana Nihat." Kawu Salim ya ce, "Al'amari in dai aka ce akan alƙawarin auren Zera ne, to dole mutum sai ya cinye jarrabawa, jarrabawa babba ma kuwa." Jibriya ta ce, "Jarrabawa kuma a wannan al'amarin?" Ta ɗan yi dariya ta ce, "Na yarda da ɗana Umar. Ɗana shi ne ke kula da babban kamfani, shi shi kaɗai yake jagorantarsa, saboda haka cin irin wannan jarabawa zai zame mai abu mai sauƙi." Jibriya ta ce, "Ɗana Umar shi jajirtacce ne, jarumi ne, mai ƙarfi ne sosai.
Kuma gashi yana matuƙar son Zera. Umar ya taho da gudu yana ta Zera, Zera, ya ga Zera a yashe a kwance a bakin wani rami. Ya taho da gudu ya taɓa ta yana Zera, Zera, amma ba ta jin sa. A sume tarar da ita, ya ɗauke ta ya ɗauki zuwa gida. Da gudu ya shigo cikin gida yana ta cewa anti, anti. Anti Khadija ta yadda sandar da take hannunta ta taho da gudu. Tana ‘'yata Zera, me ya faru da ke, me ya same ki? Shi kuma Umar kira yake, ki sa hannu a cikin aljihuna, mukullin mota yana ciki ki ɗauko. Anti Khadija ta ce ina tunanin sanyi ne ya mata yawa. Ta ce wani irin mukullin mota kuma, me za mu yi da mota? Umar ya ce za mu je asibiti ne. Ta ce a'a, ba wani asibitin da za mu je, ka kai ta ciki. Umar ya ce anti, wannan fa ba fa abin wasa ba ne ba, ya kamata mu kai ta asibiti. Anti Khadija ta ce wani irin asibiti kake nufi? Ka ga dakata, na ce ka kai ta ciki. Umar ya juya ya tafi da gudu ya kai ta cikin ɗaki ya kwantar da ita a kan kujera. Yana kwantar da ita Anti Khadija ta ce yauwa, ya kamata ka fito waje ka ba ta guri domin ta sha iska. Umar ya ce shikenan, tunda dai ba mu kai ta asibiti ba, bara na je na nemo likita. Anti Khadija ta ce a ina likitan yake? Eh, faɗa min ina jin ka. Nan fa ƙauye ne, tazaranmu da gurin da za ka samu likita daga nan tana da mugun nisa sosai. Ta ce ‘yata ba ta wani buƙatar wani likita. Tana shafa kanta ta ce ‘yata za ta samu lafiya nan ba da jimawa ba. Umar ya ce ina tunanin fa wannan abin da ya same ta duk domin ki ne. Anti Khadija ta ɗago kai ta kalle sa. Umar ya ce ina nufin tun safe ba ta ci abinci ba, kuma ga hukuncin da kika yanke a kanmu. Dole ta ji ba daɗi. Ina tunanin wannan abin ne ya saka jininta ya ƙasa. Ga kuma abin da ya faru da ke. Ta yi matuƙar damuwa akan rashin lafiyarki. Umar ya ce kana da gaskiya. Tunda ta tashi ba abin da ta ci, aiki kawai take ta yi. Anti Khadija ta ce gaskiya ne, kana da gaskiya. Tana matuƙar jin yunwa. Gashi ta shiga yanayin damuwa akan rashin lafiyata. Ta ce amma yanzu ni zan kula da ita. Ka fita waje. Umar ya ce amma me yasa? Ta ce zan kula da Zera. Ka fita waje. Umar dai bai so ba kuma bai ji daɗi ba, haka ya haƙura ya juya ya fita. Saba ta taho tana ta raɓe-raɓe a kan hanya bayan ta ga mutanen da suke ta neman ta, ta laɓe a bayan wata mota. Da ta duba dai ta kula da ba su ganta ba, ta juya ta tafi da gudu. Karim kuwa yana cikin shago yana tsaye, ya ce kalli abin da wannan yarinyar ta yi. Kawai ta kulle ni ta yi tafiyarta. Ya jijjiga ƙofar, ya jijjiga da ya ji ta ƙi ta buɗu. Yana tsaye sai ga Saba nan ta taho da gudu, ta zo ta buɗe ƙofar da sauri, sannan tana shiga ta rufe, ta laɓe a bakin ƙofa. Mutanen nan suka zo suka dudduba, wani ya leƙa ya ga dai ba ta ciki. Sannan ya ɗan gyaɗa wa ɗayan kai alamun ya ce mai za su iya tafiya, sannan suka juya suka tafi. Karim ya fito daga cikin ɗaki, ya kalli Saba ya ce mata daga ina? Me yake faruwa haka? Kina lafiya kuwa? Saba bata kula shi ba, ta zo ta tsaya tana ta waige-waige tana haki. Karim ya ce kin kulle ni a nan wajen, kin yi tafiyarki, kuma daga baya kin dawo a firgice sai ka ce wadda ta ga 'yan ta'adda. Ko dai kin ga waɗannan mutanen ne a nan wajen? Umar kuwa yana tsaye a waje yana ta kai kawo. Yana tsaye ya ji kiran waya ya shigo cikin wayarsa. Yana ɗagawa ya ji Kawu Salim ne. Kawu Salim ya ce ɗana kun tashi lafiya? Umar ya shiru. Kawu Salim ya ce ina tambayar ka kuna lafiya? Umar ya ce eh muna nan ƙalau. Ya kake? Kawu Salim ya ce mu ma muna nan lafiya ƙalau. Kawu Salim ya ce na yi matuƙar damuwa akan na kira wayar Zera na ji ba ta ɗaga ba. Shi ne na kira ka na ji ko lafiya? Umar ya shiru ya rasa me zai ce mai. Kawu Salim ya ce ɗana ina tambaye ka lafiya kuwa? Umar ya ce eh lafiya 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 ƙalau. Ta manta wayarta ne a nan waje. Suna ciki tana ta aiki da ita da antinta. Kawu Salim ya ce to masha Allah, mun gode Allah. Saba tana zaune a cikin ɗaki tana harhaɗa kayanta. Ta ce zan tafi na ban maka gidan gabaki ɗaya.
Kuma zan tafi na bar maka ma'aikatan, na bar maka ofis ɗin gabaki ɗaya, sai na ga me za ka iya yi. Na ga ya za ka yi da waɗannan mutanen. Shikenan, komai ya zo ƙarshe. Ta gama haɗa kayanta ta fito. Za ta fita waje kenan Karim ya ce, me kike yi haka? Waɗannan jakar fa, me za ki da jaka? Ta zo za ta buɗe ƙofa, Karim ya riƙe ƙofar. Ya ce, me kike yi haka? Ina za ki je? Saba ta ce, ka fita daga cikin harkata. Ina ruwanka da ni? Karim ya ce, ko dai wannan kwastoman nan ne ya dawo za ki je ki siyan mai da gida? Saba ta ce, ba shi ba ne ba. Ka rabu da ni kawai, ka fita daga cikin harkata. Karim ya ce, kin ga, ki kalle ni nan. Ki faɗa min in akwai wata matsala, ki faɗa min. Za mu iya haɗuwa tare mu magance matsalar. Saba ta ɗan yi dariya ta ce, kai, da kai za mu haɗa kai domin mu magance matsala? Ta juya ta fita ta rabu da shi. Karim ya ce, to, me kuma kike yi haka? Sannan shi ma ya cire makullin ya juya ya rufe ƙofar ya bi bayanta. Ta taho kan hanya tana ta tafiya tana cewa, ya Allah na roƙe ka, Allah ka taimake ni, Allah ka kuɓutar da ni daga hannun waɗannan mutanen. Tana shan kwana ta hango ɗaya daga cikinsu, sannan ta dakata. Ta koma bayan wata mota ta laɓe. Ta canja hanya kenan, ta ga hanyar da ta bi ma akwai wani. Ta ƙara dawowa tana cewa, ya Allah na roƙe ka, Allah ka kare ni, ya Allah ka taimake ni. Har mutum nawa mutumin nan ya turo, har mutane nawa mutumin nan ya turo domin su kama ni. Yanzu yaya zan yi kenan? Ta leƙa kenan sai ta ga wata ƙaramar yarinya da ita da wata mace sun taho wajen mutumin. Sai hankalinta ya kwanta ta ce wannan ba shi ba ne ba. Sannan ta bi ta hanyar da ta ga mutumin ta koma. Anti Khadija ta ɗan jiƙa wani ƙyalle da ruwa ta zo ta ɗora a kan goshin Zera. Tana ta daddaka mata wasu magunguna ta harhaɗa, sannan ta ɗebo tana bata a cikin baki ta ce, buɗe bakinki ‘yata. Zera ta ɗan buɗe bakinta kaɗan ta zuba mata maganin nan a baki ta sha. Tana cikin bata maganin Umar ya shigo. Anti Khadija ta miƙe ta ce, kai kuma fa? Umar ya ce, yaya jikin nata yake? Anti Khadija ta ce jikinta da sauƙi. Umar ya ce, har yanzu bata dawo cikin hayyacinta ba ne ba? Anti Khadija ta ce, baka ga abin da nake ba, baka ga ƙoƙarin da nake ba, kawai ka fita. Ka fita daga nan, zan kula da komai. Umar ya ce, da izininki zan iya zama a nan wajen. Anti Khadija ta jiyo ta ce, saboda me? Me amfanin hakan wa Zera? Me yasa za ka zauna? Umar ya ce, saboda kawu Salim ya kira. Ta ce, me ka faɗa mai? Me ka ce masa? Umar ya ce, na ce masa tana nan lafiya. Kawai dai tana ciki ne ta bar wayarta a waje ta zo tana taya ki aiki. Anti Khadija ta ce, baka ce masa ba ta da lafiya ba? Umar ya ce, a'a, na ce masa tana nan lafiya ƙalau. Kawai dai tana taya ki aiki ne, shi yasa da ya kira bata ɗaga ba. Ta ce, wannan karan dai ka yi tunani mai kyau. Karo na farko na ga ka yi abu mai kyau. Kuma sannan ka zo ka tsaya a kaina ƙiƙam sai ka ce falwaya. In ka ci gaba da yin haka kaina zai iya yin ciwo, ka fita ka dawo daga baya. Umar ba yadda ya iya, haka ya haƙura ya fita. Anti Khadija ta fara kuka. Ta ce, zan iya sadaukar da kaina a kan ki ‘yata. Allah ya baki lafiya ‘yata, ba za ki mutu a cikin wannan yanayin ba. Za ki samu lafiya ‘yata. Bayan Saba ta dawo, ta taɓa ƙofa ta ji a rufe, ta duba cikin jakarta ta ga bata ga mukullin ba. Ta ce, a ina kuma na manta mukullin nan? Ji ta a riƙe kafaɗarta ta baya. Hankalinta ya tashi ga baki ɗaya ta firgita. Ta juyo a hankali, tana juyowa ta ga Karim. Ta ce, kai ne? Sannan ta ɗan ja numfashi hankalinta ya kwanta. Ta ce, gaskiya ka tsorata ni. Karim ya ce, kina lafiya? Saba ta ɗan girgiɗa kai, sannan ya buɗe ƙofar. Ta shiga, sannan shi ma shiga daga bayanta ya rufe ƙofar. Ya ce, ya aka yi haka ke kuma sai ka ce wadda za ta yi balaguro kika haɗa kayanki kika gudu? Na bi bayanki amma ban samu nasarar ganin ki ba, ban ga inda kika yi ba. Saba ta ce, kaga na ji kuskure na ne amma ka rufe min baki. Karim ya ce, to shi kenan faɗa min amma me yasa kika dawo? Saba ta ce, kaga ba wani abin damuwa ba ne, na zo ne domin na ɗauki wasu files da zan yi aiki da su.
Umar kam tunani kawai yake yi, ya tuna lokacin da ya je tarar da Zira a yashe a sume. Anti Khadija ta fito. Umar ya je da sauri ya ce mata, ya jikin Zira yake yanzu? Anti Khadija ta ce tana nan lafiya. Umar ya ce idan ba za ki damu ba, me zai hana mu ɗauke ta mu kai ta asibiti mafi kusa da nan? Wataƙila wani abu ne mai muhimmanci. Anti Khadija ta ce za mu iya shiga yanzu. Ya ce to shi kenan, suka kama hanya suka shiga ciki. Umar ya zo ya zauna a kusa da Zira ya riƙe hannunta. Anti Khadija ta ce ba wata matsala ba ce ba, kawai dai yanzu bacci take yi, tana so ta ɗan huta ne, amma za ta farka nan ba da jimawa ba. Umar ya kalli Anti Khadija ya ce mata na gode. Ta ce godiya? Wace iriyar godiya kuma? Me yasa za ka min wata godiya? Ita fa rabin rayuwata ce. Ba ka fahimta ne, ita 'yata ce. Ta ce tun da dai yanzu kana tare da ita, zan je na ci gaba da ayyukana. Sannan ta juya ta fita. Umar ya riƙe hannun Zira. Gani ya Zira ta ɗan fara buɗe idonta a hankali. Ta ce Umar. Umar ya ce kada ki damu, kina nan lafiya, kada ki damu, kada ki tsorata, ina nan tare da ke. Zira muryarta a ƙasa-ƙasa ta ce me ya faru da ni? Umar ya ce ba abin da ya faru da ke, kina nan lafiya ƙalau. A zahiri dai wataƙila saboda baki ci abinci ba ne ba. Haka nake tunani, kuma antinki ma wannan tunanin ne a cikin ranta. Zira tana nishi ta ɗan yi yunƙuri za ta tashi zaune. Umar ya ce a dakata, dakata, dakata. Me kike buƙata? Duk abin da kike buƙata kawai ki faɗa min, zan kawo miki. Ta ce ruwa, ruwa kawai nake buƙata. Umar ya ɗebi ruwa a cikin kofi ya ɗan tallafo ta ta tashi zaune, sannan ya fara bata ruwan a baki tana sha. Bayan ta sha ta kwanta, Umar ya ce a jikin naki? Ta ce jikina da sauƙi, na gode sosai. Umar ya ce a'a, ba ni za ki yi wa godiya ba, antinki za ki yi wa godiya ba ni ba. Ita ce ta cancanci ki gode mata, saboda a na tsawon lokacin nan ita ce take ta kula da ke. Kuma ki godiya ga waɗannan magungunan da suka taimaka suka farfaɗo da ke. Duk ita ce take ta haɗa miki magunguna, ita ma dai kamar ke take. Kin ga kenan a nan wajen jarumin ba ni ba ne ba, antinki ce. Zira ta ce yanzu ina antin tawa take? Umar ya ce ni ma ban sani ba, amma dai ta ce za ta je ta ci gaba da aiki. Amma idan kina buƙata zan iya zuwa na kira wuta. Zira ta ce a'a a'a, kada ka takura mata, tana aiki. Umar ya ce shikenan, duk yadda kike so. To masu kallon mu, nan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Har ila yau dai kada ku manta da subscribe da kuma like da kuma ajiye mana ra'ayoyinku akan shirinmu. Daga ƙarshe kuma muna miƙa saƙon gaisuwa ta musamman ga illahirin masoyanmu masu bibiyar wannan shiri namu a duk inda suke a faɗin duniya. Sai mun sake saduwa a wani lokaci, mun gode. Assalamu.